Dare da rana. Kuma tabbas ɗan magana da nake son ɗan ƙare a nan shine mu fahimci cewa al'amuran da suke tasowa cikin duniyar nan ta musulmi suna da buƙatar su musulmi gaba ɗaya su yi wani la'akari da wani abu. Allah subhanahu wata'ala yana ce mana dangane da haɗin kan kafircin duniya: wal kafiruna ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'alu allati takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir. Kafirai sashen su suna kan sashen su, shi yasa suke cin nasara ga duk abin da suka yunkuro da shi na murƙushewa ga al'amarin addinin musulunci. Allah ya komo da mu mu'mine na magana da mutuwa: illa taf'alu, in ba ku aikata wannan soyayya ku wa junan ku ba, to fa fitina za ta kasance bisa ga doron ƙasa da ɓanna babba. To ma'ana musulunci ya ce ya ta rauni, kafirci ya dinga ƙarfafa makamantansu. To kamar yadda musulmi suke da tsananin buƙatuwa a kan abin da ya shafi haɗin kansu a duniya don su taimaka ma addinin su zama abu guda, haka cikin harkar nan yan uwa muke da tsananin buƙatuwa kusanci juna, haɗa kanmu, mu wa juna uzuri, mu wa juna haƙuri, mu haɗu mu yi aiki don ci gaban ita wannan harka. Idan ba mu yi haka nan ba, ai da za a yi ci gaba da harkar nan gaba, sai dai kawai mu haifar mata da matsala. Dole ne kowa irin gudunmuwar da zai iya basuwa ga harkar nan, tashi ya ba da gudunmuwar da yake basuwa ba tare da ya kushe ga wani. Wannan yana daga cikin babban matsalar yanzu da muka fama da ita, sai zamana ababen da ya kamata za mu yi matsayin mu dunkulallu almajiran malam mun kasa mu yi shi ya yi tasiri a cikin al'umma. Ko kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kowa ya tashi shi yana ganin abin da zai yi shine mafita kuma shine daidai, kuma ba ruwa ne ko wani zai zo ko ba wani zai zo ba. Ai lokacin da za mu yi nasara ga abin da muka buƙata in ba mu zo muka haɗu ba. Mu sani muna da bambancin tunani daban-daban, muna da bambancin ra'ayi daban-daban, kuma lokacin su malam suna tare da mu sun fahimci wannan. Abinda ya ɓoye wannan tsohon malam suna tare da mu yanzu kuma ya gaiba ya kaɗan, kuma sai abu gashi nan sun fito ya ga hili gashi nan da makamantansu. Akwai buƙatar mu fahimci cewa in wani ya yi nashi abin da ya iya yi, kai kana za ka wuce wannan, to ba ne da nashi za ka yi. Zo ka kai naka. Akwai inda za ka haɗu da kai da shi ku yi abin da za ku iya yi tare, yadda ya kai shi bai iyawa, kai tafi. Amma kada ka kushe. Wannan kushe wanda muke wa junanmu ya kawo mana rauni ƙwarar gaske, ya kawo mana ci baya ga wasu abubuwa daban-daban. Saboda haka abin da sani zaɓi in waƙa magana mafi yawa duk wakilci ne na yan uwa, wakilci ne na yan uwa. Mu ji tsoron Allah, abin da ya kamata mu zo mu haɗu mu zo mu. Akwai abin da za mu zo ne mu tattauna wa junanmu, mu zo mu tattauna, mu ɓata dare sai mun samu fahimtar juna. In rana ta a ɓata ta sai an samu fahimtar juna, in sahiya ta duk za mu yi. Amma mu koma gefe, in aka gane mu tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Haka muke yanzu ba, haka muke fa yanzu. To me yasa ba za mu tashi mu yi abin da za mu iya haɗuwa? Mala ya ce matsala ko dole mu saba da ita, dole mu saba da matsala, mu tafi da matsala. Addinin nan ya gaje ta, ba yau da za a yi a kora ita, haƙuri za a yi a iya tafiya da ita. Kuma dole ne idan mu waɗanda suke wakiltar yan uwa ba su iya juriya ba suka haɗu suka yi aiki, yaushe yan uwa na ƙasa za su haɗu su yi aiki? Fi sabilillahi, yaushe za a yi? Yaushe za a yi? Saboda haka magana ta ko nasiha ta nan shine abin da ya kamata mu haɗu mu yi mu yi. Idan mutum ya ga ga wani abu da ke da muhimmanci, wannan zai kawo ci gaba, in ya zo a saurare shi. Aka saurare shi, idan bakin fahimta ce na Ƙara tattaunawa in abin haka ne. Ƙwarai. Hikima ce, alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadaha akhadha. Duk mu taru mu haɗu mu yi abin nan shine mafita. Ba mu ce a'a mu ba mu yarda da kaza ba, ko kuma ba mu yarda da kaza ba, ko kuma mu yarda da kaza ba, mu kaza za mu yi ko kaza za mu yi, inda zai kai mu. Yanzu ga mu nan muna alfahari da cewa duk ƙasa gaba wanda ya kai jama'a malam. Muna alfahari akan haka, amma anya. Eh? Anya. Kuma muna wakilci. Yanzu haka, yanzu ba a taɓa wata muzahara ɗaya ba da ta haɗa mana gaba ɗaya. Ba ta. In kuma akwai ta a faɗe ta. Ina nufi nan wakilai. To me muke koya ma 'yan uwa? Fi sabilillahi. Yanzu dukkanin 'yan uwa wakilan ana wakilcin da duk muzahara za ta zo duk a ga wasu mu nan. Akwai abin da zai sa ɗan uwa ya zama ne? Akwai abin da zai sa ɗan uwa ya ji cewa wani kaza na ko wani kaza ne? To me yasa? Kuma akwai abin da ya kai mu lumana yanzu cikin al'amarin nan? To me kake? Saboda haka matsaloli da ke damuwar mu, mu ne muka ƙirƙiro su muka kama kanmu. Da haka muna da fahimtar cewa, akwai fahimtar cewa mu san juna, zo mu zauna, tattauna, wani menene matsalar mu, warware ta. Amma su ko wanga ka ƙara wanga, su wanga ka ƙara wanga, ba inda zai kai mu. Gaskiyar magana, ba inda zai kai mu. Ba inda zai kai mu. Amma mu ji tsoron Allah, san cewa amana ce take akan al'umma, akan al'ummar nan ba ta da madogara in ban da 'yan uwa harkar nan. Su malam. Su malam kuma yanzu muna jin cewa kowane mun yana jin cewa shi kaza ne ga malam, shi kaza ne ga malam, almajirin malam, almajirin malam ne. Amma ya kake mu'amala da al'umma? Don duk matsalar da muke haifuwa a cikin mu nan, to muna gadar da ita a cikin al'ummar da ka gani har ka ga ita ce mai da gare ta. Saboda haka, dan Allah mu ji tsoron Allah. Mu gyara dangantaka, mu bar kushe aikin kowa. Alal misali, akwai programs da muke da shi a cikin harkar nan. Ana yi, amma wasu suka yi tsaye sai da suka danƙwafar da shi na ganin cewa bai da tasiri. Kuma wanda aka so a yi kuma an kasa yi ne. Sai kasance ba a yi, an dafa wancan kuma wanda aka so a yi kuma an kasa yi wanda ya kamata a yi shi. Kuma duk aikin 'yan uwa ne. Ba sai na ce kaza da kaza da kaza da kaza ba. Duk mun sani kuma ana fahimtar magana da nake kansa. To in ana kaza, in ka ga akwai ƙari sai ka ce to baya ga kaza da muka yi ɗan uwa, don Allah ya kamata mu kuma kaza mu ƙara, ba a bar kaza ba. Ko kuma ka yi kamfen a kushe, a bar kaza, a bar kaza bai da tasiri, kaza ya kamata. Ba shi ya kamata ba. Mu ƙara da wani, mu ƙara da wani. Kaza da muka yi da wuri kaza da wuri kaza, lalle tasiri na yanzu bai da ƙarfi sosai sosai bisa ga wanga. To mu bar wanga na, a'a, a yi wanga kuma a ƙarfafa wancan. Kalas. Amma mun kamfen mun lalata wannan, sannan kuma mun kasa tabbatar da wannan, sannan mun kuma muna ganin lahin wani na da wani da wani da wani da wani, to dukkanin mu mun yi musharaka a wurin Allah madaukakin sarki. Wannan abin ya daɗe yana damuna, kuma na rasa ina zan zuba shi, sai yau Allah ya sa aka haɗu. Duk da yake ba duk gaba ɗaya aka haɗu ba, amma dai na san tunatarsuwar za ta iya kai ga kowa da kowa. Da kan mu haɗe yake, tabbas ababen da muka da zai fi tasiri. Zai fi tasiri. Amma in muna yi, mu ga yadda mu ga yadda ko ruwan sama in ana yi, in suna son su kada ice, in kowane ya zaɓi ya samu ganye ya hau, sai dai ganye ya ƙara ƙarfi. Amma in suka haɗa kansu suka zo lokaci guda, to za su mutunta kowace irin bishiya ce. Amma in kowa ya zaɓi ya tafi shi ɗaya ya sauko a ƙasa, ba tasiri. Ga shi nan zai yawa kan, amma babu tasiri. Amma in ruwan suka haɗu suka zama abu ɗaya, to komai ya zo musu barazana za su gama da shi. To mu wahala, mu ga cewa mun yi ƙoƙarin jawo junanmu, mun fahimci juna, mun yi aiki tare, ya fi mu ɓalle, kowa ya kama gabansa, shina yin abin da na'am ba za a ce bai da tasiri ba, amma da za a haɗu a yi, zai fi tasiri.
Ni ɗan abin da so yi magana dama a kan shi, a yi mini afuwa na hita maudu'i masu maganar tattaki. Da fatan Allah shi gaggauta kwato mana su malam daga hannun waɗannan maciyata azzalumai, kuma fatansu da suke da shi ga wannan al'umma Allah ya nuna musu. Mu kuma Allah shi lurar da mu abin da su malam suka buƙata mu aikata, Allah ya ba mu aikata, mu aikata. Sa'annan kuma har wala yau, a game da su malam suke cewa maganar tattaki da su malam Abdul, tabbas bai kamata a cewa an zo tattauna na zai yi ko ba zai yi ba. Mu ne muka ƙara tattaki. Su malam. To abin da malam ya tsara ana so a ce zai yi ko ba zai yi ba, ya za a yi? Nas haka ya kamata, ya za a yi. Kuma dama kowa na da miƙatinsa da makamantan wannan. Saboda haka kowa ya ci gaba da ƙoƙari da shirye-shiryen da yake a miƙatinsa sosai. Babban abin da ke da muhimmanci shine, na san ko a wancan karo bara na cewa inda duk za a fara a nan Kano, akwai buƙatar dukkanin mu zo mu yi rakiya. Rakiyar nan ita za ta ƙara bunƙasa al'amuran, sai ababe su tafi sosai sosai. Ko da za a fafata na, to za a fafata da yawa kafin. To amma sai zama na rakiyar ba bara ta yi ƙaranci sosai sosai. To bana in za a yi rakiya, a yi rakiya sosai sosai. In aka yi rakiya to shikenan, kun ka ƙara rakiya ga lokacin ku ya sai ku tai can wurin. Kalas, to in aka haka insha Allah muna fatan waɗannan azzalumai da suka sa musulunci da musulmi da jagoranmu gaba, Allah ya gaggauta kawo ƙarshen al'amarinsu. Allah ya gaggauta kawo ƙarshen lamarinsu don darajar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, jarabe su da musibu da za su shagaltar da su da kansu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
واكسر شهوتي عن كل محرم، وازو حرصي عن كل مأثم، وامنعني عن أذى كل مؤمن ومؤمنة ومسلم ومسلمة.